Ar-Rahmanu alal arshi istawa din da ake faɗi. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. Wannan istiwa'i ma'anar shi mulki. Ar-Rahmanu Allah istawa ya mallaka alal arshi ga gadon sarauta. Shine muhallil adabi. Ba a fassara abin da annabi bai fassara ba a cikin Alkur'ani. Allah ya fi ƙarfin ya zamna a bisa wani abu. Zama sai mai gaba, zama sai mai gajiya, zama kuma sai wanda yake ya gaji da tsayuwa ko ya gaji da zama zai sauya zama. Wannan siffa ce ta hadisi. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira. Shi Allah laysa kamislihi shay'un, babu wani abu tamkar Allah.
Na'am.
Dukkan siffar kullu ma ka tsara bi balaka wallahu bi khilafa zalika. Duk abin da ya ɗarsa a ranka wanda kake tunanin kila Allah haka yake, to Allah ba haka nan ba yake. Ko menene bai yi ba kama da Allah, Allah bai yi ba kama da shi. Wahdahu la sharika lahu fi zatihi. Ka gane ko?
Na'am.
Allah shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya cikin zati, wala fi sifati wala fi af'ali. In yana sama iya zamne, mu kuma muna ƙasa, kaga ya tsare can mun tsare na, mun yi tarayya da mu muna nan, shi yana can kenan.
Allahu
Shi ko an ce laysa kamithlihi shay'un. Allah ya ƙarfin haka, wannan jahilci ne. Allah ya kare mu. Yana daga cikin mu'tazilanci. Mu'tazilawa so suke wa Allah guri.
Na'am.
Har su zo da ayoyi kuma su fassara su da ra'ayi ba da hadisi ba.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin summa amin.
Fassara ayoyi da hadisi, a ɗauko hadisi a raba mata, hadisin ma'anar shi daban, ayar ma'anarta daban.
Kowanne wurin shi.
Kowanne wurin ta daban. Kamar wata mace da ta zo ta ce annabi ta ga wata, ya ce mata kin shaida Allah ɗaya ne? Ya ce ta ce na shaida Allah ɗaya ne. Ya ce mata Allah a ina yake? Ta ce a sama yake. Sai annabi ya ce a je a ɗauki azumi. To ai baka ɗauko ba wannan amsar da jahila ta ba da wadda bata san ba Allah, kuma ka ɗauka ta ka fassara alƙur'ani da ita. Me yasa? To ai in an ce ina, tambaya ce ta guri. To ina ne za a yi ko ina ɗaukaka da inda za ta wasafa Allah? Sai sama ta ce a sama yake. In annabi ya ce mata Allah ba a sama ba yake, ta za ta yana ina? Me aka samu a nan? Eh, ta za ta yi to a ina yake?
Correct.
Kai ko ba ka maido shi ba ƙasa sama da inda ta ɗaukaka shi, tun da ɗaukaka shi ta yi. Ka gani? To a nan sai a bar ta daidai da ilimin ta ne, amma Allah ya ƙarshen sama ta ɗauke shi, tunda an ce wa samawatu madawiyatun bi yamini, sama bakwai din gaba ɗaya na ɗan suke a hannun shi.
Allahu akbar. Na'am.
Kuma Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala kamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Abin da yake zamantawa na shawarar mutum uku, Allah ne na huɗu. In ku uku kuke shawara, Allah ne na hudun ku tare da sani da iko. In ku uku kuke shawara, Allah ne na biyar. In ku biyar ne, Allah ne na shidda. Ko abin da ya rage daga uku, ko abin da ya haya sama da biyar, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda mutane suke, Allah tare da su yake, amma ba tare ba ta guri ta jiki, tare ta ilimi da kudura da irada.
Na'am.
Baka ce ba yana tare da ku kuna tahiya, kamar in kana tahiya da kayan nama guda yana binka, ba haka ba ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya karfan haka. A bar wasafa Allah da sifofi na makaluki, illa iyaka. Bismillah.
Na'am. Allah sai tambayar malami na gaba mai sunan Abdu Mamman da ke Anwala. Ya ce bayan gaisuwa da fatan alheri, wanda ya balaguro da tufafi ɗaya ko da kaya ɗaya, sai janaba ta kama shi, ya zai yi sallah?
Sai ya yi wanka inda ruwa, in janabar kuma ya ga inda ta taba a cikin kayan, kuma ya wanke kuma ya sa su ya yi sallah da su.
Na'am.
In ko babu ruwa, sai ya yi taimama ya yi sallah shi da kayan shi. In ya samu ruwa ya yi wanka ya wanke inda ta taba, sallar da ya yi kuma da taimama ta yi, ba za ya sake ta ba.
Na'am. Wata malama mai neman fahimta, Allah ramma, ta ce tana son a ja hankalin matasa a yau. Zaka ga in sarmayi ne ya zo ya tsare ma ɗiya yana son aurenta. Haka yake waje, amma aka tuntuɓe shi ya fito ya ce lokaci ne, lokaci ko sai Allah ya, ko kuma ita yarinya akwai masoyi masoya da yawa, in sun fito ta ce a lokaci ne bai ba.
To abin da zan halkar da ku, wannan aikin malami ba yayi ba. Masu ɗiya ne ya kamata su san inda ɗiyansu suke, su hana ɗiyansu huta. Masu ɗiya mata, ɗa namiji ba a da baibayi. Mai ɗiya mace ita ce ya kamata ya san hutatta, ya san shigarta, kuma ya san da wa take hira, kuma ya san lokacin da take shigowa. Wanda ya zo gurin ɗiyarka hira, ka ba shi gurin da zai zamana a kusa da ku ana ganin sa su hira su. In lalatacce ne, in ya zo sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai ƙara dawowa.
Sarmayin wance ya zo, to ku shigo ga tabarma, uwal a can su a nan. Da an yi kwana 3 ana zawa bai ya ƙara komowa.
Yo, kusan mahaifan mala.
Eh, kusan uwar yau da uwar tana ganin su, haka ya kamata. In dai shawarar tashi ba ta Allah ba ce, in yayi hira uku bai ya ƙara zawa.
To ai wata hira ba ta yi ba Allah
Yo, ba hirar kirki bace, ba hirar kirki bace. Ai hirar daman ta musulunci, na zo ne in gaida ki kurum, illa iyaka ina son ki amma da arme, bisa abin da kika yi nazari dan muraya sunnar Annabi Muhammad ko wannan aki uwa ta ji. Kuma ai ko da raɗa kuka yi, in uwar ma bata ji ba, ba laifi ba ne, amma dai ana ganin ku ai. Mara gaskiya ya dawo, kaga ba zai dawo ba. To wannan su ne suka bata diyansu kurum. Babu kuma malamin da zai hana samarin hira, kuma su ƴan matan ba iya malamin da zai iya hana su. Su adana bayar dai wanda suka taso ba su fara ba a kare su kurum, illa iyaka. Wanda kwa za a kare ƴan mata, dan samari wani ba a san ba ma ko na wani gari ne.
Yo, wannan ya zama wata hujja ka ce lokaci ne bai ba, a yi jiran lokaci.
A yo, komai ai lokaci gare shi.
Na'am.
Ai abu lokacin shi bai ba. To wannan ai gaskiya ce ya faɗi, amma ai hirar tasu bakwa ganin su, duk abin da suka yi ko kuka yi. Dan an ce duk wanda ke da ɗiya ta balaga, ta yi gashin hamata, ta yi jinin al'ada, bai mata ba arme, duk abin da ta aikata na zunubi shi za a rubuta.
A'udhu billahi.
Kuma kana kallo suka fita daga gidan suka tafi yawo, kana kallo 11 ta yi ba su shigo ba gida, kai baka musu ba magana, ai ka ba da uzuri. Sha nake Allah ya halitta a ɗarma arman da jikka 5 ba. In ya ba da jikka 5 ya ce sadaki ne tana san shi, a ɗarma musu arme mana. In ta je ta ga bacci ba shakan wata ka ganta shegiya.
Na'am.
Ko in irin shi ya zo ta yarda? Na ran nan ne wanda kuka je aka kwana 4 ba a yi batu, irin shi ne mai dan wando. Sa fito ta sake arman shi.
Na'am.
To ka gani da ya zo tun da musulmi ne, yaro kana sallah ina sallah, kai na ina ne, na gari kaza ne, to gobe ka turo uwayenka, amma a samu jikka 5 a cikin kuɗin sadaki, jikka 5 kawai ake so. In babu, in ku akwai ka aiko kuɗin sadaki duka. In aka ɗarma arme shi kenan matarka ce, lokacin da muka samu dama sai a yi biki. In kuma ma an so sai a kai ta haka nan. Wannan duka wani a gama a yi kaza a nemo su wane ne, ai duk bid'a ce. Ai ba dole ba ne sai an tattara kaya an kai musu. Me ya kawo muku za ku kai musu kaya? Ina dalili za ku kai masa hatsi? Ko kuka sashi arma?
Na'am.
In ya biya sadaki kurum a ɗarma musu arme a kai mishi matar shi. In ta ji yunwa ai gida za ta komo. Goban an gaya mata ta kiya. To ka gani, amma daga yanzu ma ai su ɗan matan masu hankali, masu cikakken hankali, daman da sun ga surar ka in ka zo kai kiransu, ko ta ce maka leson nake ɗauka, ko ta ce maka karatunmu da malam ya koya mana ban iya ba, ko ta ce ma barci nake ji, ko baba baya barin mu hira. Sa samu yadda ta yi ta sullube maka, saboda ta san dai hanyar taka ba hanyar kirki ba ce, kuma ko an yi arman ba a kwashe lafiya.
Na'am.
To amma duk da haka musulmi an ce zannu bil mu'minina khairan, kowace irin kama musulmi ya gare shi a mazatan alheri. To sai aka mishi zaton alheri, je ka turo uwayenka, sai ya ki turo su.
Na'am.
Ka aiko yan tambaya bai aiko ba, kuma gobe ya dawo aka gaya mishi bai aiko ba, jibi ya dawo aka gaya mishi ya ce ko uban shi yayi bulaguro ko ba su samu ba biya ko wani abu kama kama na wofi. To daga yau kar ka ƙara zawwa sai kun samu biya, sai ka zo da kuɗi da uwayenka a ɗarma maka arme. Ya dawo? Kaga ba zai dawo ba. In wai dawo sai ka ce to ku komo daga cikin gida, a kaske gaban hutula, a haska hutula, a bashi kujera a bata. Da yayi minti 20 sai ya ce gida zashi.
Na'am.
Ya daɗe ma kenan. To ka gani?
Na'am.
Yau to ka duk fitinar da ake yi uwaye suke haɗa ta kurum. Kar ku ba wani kuma malamin da zai hana abin da uba ya gama ko uwa. Uwa ta ba da uzuni a yi abu, uba ya ba da uzuni a yi, to wani malami zai hana? Diyarka ce ko shi ɗanka ne? Ka gani? Allah dai ya shiryar da mu.
Amin. Allah rama wani bi samarin yanzu kamar mahaifa suka yi kiransu su ƙoƙari ku fito in kana da kuɗi, kuma kewaya ke a ɗauki uwayen kamar wasu masu neman kuɗi.
Yau neman kuɗi ne mai yau kyauta ba a yi armi.
Ko a riƙa uwayen wance kwaɗai gare su.
Kwarai kwa. In kana da kuɗi ka turo uwayenka, in baka da kuɗi kar ka ƙara zawa gun iyata. An taɓa arme kyauta?
Shikenan. Shikenan.
In ko sadaka za a yi, ai wanda zai riƙe za a bai.
Yawwa ai.
A bai mai ɗan wando. To ka gani? Wanda zai iya riƙewa shine ya kamata a bai biya.
Shi wanne ne mai ɗan wando, Alaramma?
Mara aiki. Mara aiki bai ya sana'a, bai ya kasuwa, bai ya lakwal, bai ya karatu. Sai shayi kawai a kowar gida. In ka bashi ɗiyarka ba ta wata 3.
Na'am. Sai fa kai zaka ci da su duka.
A yau in ka iya wannan, Allah sai ya baka lada. Kwarai kwa.
Na'am. Alaramma, kuna da gaisuwa da goyon baya daga Malam Suraku da Malam Abdu da Umaru Sanda Shaibu.
Na'am, Allah saka musu da alheri.
Nan da Magaram.
Allah saka musu da alheri.
To, wannan malamar tana son a ja hankalin jama'a bisa kan, musamman ma maza, bisa kan hakkin da ya rataya akan su wajen matansu, ko kuma mata hakkin da ya rataya akan su na mazansu.
To, farkon haƙƙi dai na namiji bisa matar shi biyan sadaki. Dan sadaki ya samu kuma sai to ciyatarwa, sai tuhatarwa, kuma sai kyaukyawar mabarta, sai kyaukyawar lafazi na koya addini, sai kuma zumunci da ita tare da wanda ya rataye da ita na uwaye da yan uwa. An gane ko? Wannan haƙƙi ne na mace. In za ka mata faɗa, ka shiga ɗaki da ita, kar wani ya ji. Kar ka mata faɗa cikin mutane. Kuma ka kula da ita, ka kula da addininta, ka kula da cinta da shanta, kuma ka kula da mabartarta. An gane ko? Bayan haka ita kuma mace tama da haƙƙi ita ma a bisa miji, duk abin da ya hana ta hannu, abin da yake so ta yi wanda bai so ta bari, ko da ranta yana son abin. Kuma mace ta tabbata batta da aljanna in ta bi uwa da uba sai ta bi miji. Biyayyar miji ita ce gaba da bin uwa da uba. An gane ko? Duk wadda ta ce ai miji ba uba ba ne, to jahila ce. Miji ya yi uba. Dan ubanki ba zai saki ba aljanna sai kin bi mijinki.
Na'am.
Komin da'ar da kika wa ubanki, idan baki bi ba mijinki, to insha Allahu aljanna dai babu rabanki. Duk macen da ta kwan miji yana mata hushi bisa al'amarin zaman gida ko ciyatarwa ko tuhatarwa ko kwanan arme, har gari ya waye bata nemi ba yardar mijin, to Allah ya la'ance ta da mala'iku, kuma duk aikin da ta yi Allah ya zubda. Wannan haka yake cikin hadisi.
A'udhu billahi. Na'am.
Duk macen da ta kwana ta ƙauracewa shimfiɗar miji, ta kama gurinta daban, ta kwanta shi a gurin shi daban, iya da bakin cikin wannan ya kwan, to duk bakin aikin da ta wa Allah gaba ɗaya Allah bai yaso, da sallarta da azuminta da zakkarta da hajinta da zumuncin da ta yi duk gaba ɗaya babu lada, sai ta sake aiki. Sai dai in ta nemi yardar mijin kuma mijin ya yahe mata. Allah ya sa mu gane. Wannan haka yake.
Malam Bakar yake tambayar wai menene matsayin tsoki na mace?
Zagi ne.
Na'am.
Zagi ne ake so a maka kuma aka ba a iya ba, sai a maka tsoki. Shi tsoki ai zagi ne, ai ba a wa mutum mai daraja tsoki sai wanda aka rena.
Na'am.
Kuma kosawa ne, kamar a ce ni al'amarinka ya ishan.
Na'am.
Ka gane? Kuma ya yi haka tsanani shi tsoki. Dan in yaro ne in ka ji an matsoki marin shi za a yi, sai dai in bayya kusa.
Na'am. To Allah rama, ina hukuncin mace mai tsoki kenan ga miji?
Wannan in kiyama ta tasu shi za a ja harshen nata a mata rawani da shi, sai mala'ika ya yi kamu 70 da shi.
Na'am.
Kuma a naɗa mata shi da shi, a ja ta a kai ta wuta da shi.
Na'am.
Ba a wa miji tsoki, kuma ba a zage shi, kuma ba a gaya masa bakar magana, kuma ba a ciya sakanni, kuma bace batta cewa miji ban taɓa ganin alheri a zaman mu da kai tun da nake. Duk wanda ta yi ta faɗa haka ta hallaka.
Wace ba duk abin da kake mata a banza kenan ko?
Eh, ni tun da muke a zaman mu da kai alherin mu na gani, wai bata ga ba alheri ko me take so? Mutumin yana biyan haya, yana kawo abinci, yana sayan ruwa, yana sayan icce, yana komi da ci da sha, shekara 3 ki aihu ya sayi rago, duk biki gaba alheri. Eh, Makka kike so ya kai ki? Yo ya kai uwar shi. A ayo ni ba san ba, eh?
Shiga ta mala. Na'am.
Ya kai uwar shi. Eh? Ko zinariya kike so ya saya ya rataya miki? Ya saya uban shi mota zai saya miki zinariya ki riƙa sa. Wani alheri yahi kin ci kin sha, an miki sutura ta musulunci, an yi zumunci da uwayenki, kin haɗa abu a gidanku an je, an kula da ke a gida, an kula da ke a dawa, an adana ki, an adana ɗiyanki. Wani alheri ne kuke so sama da wannan? To duk macen da take faɗin haka, in Allah ya sa mijinta ya sake ta kanta samu arme sai ta haɗa malamai da yawa. Allah sai ya jarrabe ta da masiba ba il karama ba.
Saboda ba godiya.
Eh, duk macen da bata godewa alheri, in Allah ya sa mijinta ya sake ta, to da wuya ta samu miji.
Na'am.
Wannan tsohuwar magana ce. Dan mala'ika bai ya tsine maka kuma wani malami ya sa maka albarka kai abin kirki.
Tunda mala'iku tuni sun tsine ma mala'iku, Allah ya amsa.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin summa
Allah ya kare mu.
Allah rama, tambayar malamin na gaba ya ce ya ake shiga addini na musulunci?
Yadda ake shiga addinin musulunci, da kalmar shahada ake shiga. Idan mutum ya zo ya yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ana faɗi mishi yana faɗi. An gane?
Na'am.
In ko musulmi ne, balarabe ne ko bahaushe, ko shi ya faɗi da kanshi a gaban malamai, shi ya shiga musulunci. A lokacin nan sai a sa shi wankan janaba, kuma a koya mishi addini tun daga kama ruwa, a sanar da shi hukuncin ruwa, a zo ga alwala, taimama, wankan janaba, wankan haira, wankan biki, wankan istihara, a sanar da shi sallah, azumi, zakka, haji, a sanar da shi tauhidi. Addinin musulunci ba a mishi tarayya a gama shi da wani abu. Addinin musulunci ɗaya ne kawai. Wanda zai bi Allah, Allah kawai zai bi. Duk wanda ya gama bautar Allah tare da wani abu, to aikin da ya gaba ɗaya ya rikice, Allah ba zai karɓa mishi ba. Haka ne.
Na'am.
Allah ɗaya ne kurum, ba a bautawa Allah tare da wani abu.
Allah rama, tambayar Isa da ke a Kandarawa birni ya ce kaka ake ɗaukan malami limanci?
Yadda ake ɗaukar malami limanci, wato sai a duba mai kyaukyawar ɗabi'a, mai kyau, mai kyaukyawan hali, mai haƙuri, mai jimiri, mai dauriya, mai kumya. An gane ko?
Na'am.
Kuma ya zama masani, wanda ya san abin da sallah za ta gyaru ko ta ɓaci. An gane ko? Kuma wanda mutane suke so shine liman. Dan annabi yana cewa la'anallahu man amma qauman wa hum lahu karihun. Allah ya tsinewa mai wa mutane limanci ba sa so. To kaga ko wanda Allah ya tsinewa, ba kwa nemi ba ceto ta wajen shi, cece ku a wajen Allah, tunda shi tuni tsinanne ne. Allah ya kare mu.
Kama a tilas yake jagorancin su ba?
Eh, akwai ai mutane da yawa ana bin su sallah a tilas kawai, saboda wani muguwar ɗabi'ar su ko mugun halin su ko saban su ko wulakancin da suke wa musulmi. To wannan ba su ba ne limamai. Duk wanda ya ɗauki wannan ya sa wa mutane liman, to da shi za a yi shari'a in kiyama ta tashi.
To su ya za ku yin kamar ya zama to duk ungo jahili ne, sai su sai dai ku bi su haka nan kawai ko ya?
Irin wannan tsinannin sai a je a nemo malami na kirki daga wani guri a sashi. Haka ya kamata. Tunda sallah daman da ake sa limami dan a samu ceto ne a wajen Allah. Allah ko bai amsa ceton wanda mutane suke mishi hushi, tunda lalatacce ne.
Tambayar malamin ta bi Allah rama ya ce yana son ya ji a taƙaice romuwar daren Lailatul Qadr.
Daren Lailatul Qadar roman shi addu'a karɓaɓɓa ce. In kuma kai aikin lada ɗaya a cikin daren Lailatul Qadar, daidai da kayan aiki cikin wata 1000 yake. Wata 1000 ko shekara 83. Kenan in ka kwana dare ɗaya na Lailatul Qadar kana ibada, kamar kayi shekara 83 baka yi barci.
Na'am.
To kaga ko wannan kaɗai ya isa farala. Kamar ka in ka kwan kana sallah cikin daren Lailatul Qadr, kamar ka shekara 83 kana sallah baka huta ba. Wannan kaɗai ya isa farala. Kaga kwa aya ɗaya in ka karanta ta a cikin sallah, lada 50 za a baka.
Na'am.
Aya ɗaya. To balantana ka karanta ayoyin da suka hilada kamar su kursi, su kul huwallahu, siyasan suratul dukani da sauransu. Ko?
Na'am.
To ka gani, daren Lailatul Qadar faralar shi da yawa ce. A wannan daren ne Allah yake sabko mala'iku. Mala'ikun nan duk wani gida da mumini yake zaune iya sallah ko wurdi ko karatun alkur'ani ko ake wa'azi, sai sun shiga gurin. Kuma sai sun gaisa da duk wanda bai yi ba barci.
Na'am.
Baɗini. Kuma sai sun gaisa da duk wanda suka gan shi bai yi ba barci zahiri in kiyama ta tashi. Wannan daren addu'a karɓaɓɓa ce. Wannan daren duk wanda ya nemi gafara, Allah gafarta mishi.
Allahu akbar.
Wannan yana daga cikin faralar daren Lailatul Qadr a taƙaice. Allah ya samu dace.
Wani lokaci ya kamata a neme shi, alarama?
A neme shi a 10 ta ƙarshen watan Ramadana. Annabi ya ce iltamisu fi ashar al-awakiri, ku nemi dare a cikin 10 ƙarshe. Fa innaha biha ajdaru.
Alarama yana son ya ji me yasa daren Lailatul Qadr yake da wannan daraja?
Wato abin da yasa daren Lailatul Qadr yake da wannan darajar, annabi an karanta mishi labarin wani Bayahude wanda ya shekara 83 da ƙashin ƙahon raƙumi yana yaƙi da kahurai, bai sabke ba silke daga jikin shi cikin dare ko rana. In ya je yayi yaƙi daga nan ya wuce je yaƙi daga nan ya wuce je yaƙi daga nan ya wuce, sai da ya shekara 80 bai huta ba. Annabi Muhammadu da ya ga wannan, Jibril ya bashi labari, sai annabi Muhammadu ya ce da mamma al'umma ta suna da tsawon kwana su samu lada kamar inda wanda ya samu. Sai Allah ya sauko mishi inna anzalnahu.
Allah ya ce wa annabi inna mu ne anzalnahu muka saukar da alqur'ani fi lailatul qadari, cikin dare ma'abucin daraja. Lailatul qadar, daren nan ma'abucin daraja, khairun min alfi shahrin. Allah ya ce yahi watan dubu. Daren lailatul qadar yahi wata dubu, shine shekara 83 da wancan yayi. An baka shi, Allah ya ce wa annabi. Yace daren nan lailatul qadar tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suke sabka saboda su gaida muminai, war ruhu da mala'ika Jibril fi har cikin mala'ikun a bisa wani kauli.
Na'am.
Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fi bi izni rabbihim, da yardar Allah suka zo, Allah ya ba su uzuni su zo su mala'ikun. Allah ya ce salamun hiya, aminci ce ita daren lailatul qadar hatta madal alfajr, hal alfajr yake to. A rannan musulmi cikin aminci suke da yardar Allah, an gafarta musu zunubai kuma an ba su abin da suke nema na duniya ko lahira.
Na'am. Sai tambayar Sa'idu malam ga wata malam, malami yana son ya ji unhwanin sadaka da kyauta, wanne ne gaba?
Wanda aka yi dan Allah, wanda kai dan Allah shi yafi kowanne. Duk abin da kai dan Allah, sadaka ce, kyauta ce, to yafi wanda ba a yi shi ba dan Allah.
Na'am.
Da sadaka da kyauta kowanne lada garas, amma wanda yafi lada wanda aka yi dan Allah, li wajhi Allah.
Na'am. Tambayar malamin ta biyu, ya ake hudda zakka ko ta kuɗi ko ta ci maka?
Abin da ake huddawa zakka ta kuɗi ana hudda ta ne bayan shekara cikakka, kuma da mulki cikakke, kuma da nisabi cikakke, kuma da yauci, dan babu zakka bisa bawa. Abin nan ana hudda shi ne daga dukiya a jikkar mu ta horon shi kadago $5 zaka ba da, a cikin $200 sai ka ba da $5. A kuɗin Najeriya a cikin fan ɗaya sisi zaka ba da. A cikin miliyan guda zakkashi ta kama jikka 25. Kadago 1000 ita ce ta tashi jikka 25. Wannan ana hudda ta daga dukkan dukiyar musulmi mai imani, a ba da ta ga musulmi talakawa, ko da musulmin da za a bai iya da abincin wata 11 sai a bashi zakka. Musulmi kuma ana bashi zakka in malami ne, ko da yana da likkawar zinariya, ko da da zinariya yake taka likkawa ya hau doki, in malami ne ana bashi zakka. Amma huskar ba da zakka talakawa,
Na'am.
talakawa wanda ba su mallaki ba abincin shekara, ko kuma miskinai wanda ba su mallaki ba abincin wuni, ko masu aiki bisa zakkar a ba su su kai su raba, su ma ana ba su. Da wanda ya ɗau bashi ya yi arme ko ya ɗau bashi kasuwa ta cinye, shi ma ana bashi zakka ta biya. Wanda ake bawa ne musulmi iya bauta, ana sayan shi da kuɗin zakka a yautar da shi. Kun kula ko?
Na'am.
Wannan duk yana daga cikin abin da ya halitta a yi zakka. Ko da musulmi kake bi bashi ka gaba yadda zai ya biya ko wani yake bin shi, kana iyawa a kuɗin zakka ka biya mishi.
Na'am.
Kuma zakkar ta yi. Allah ya samu gani.
In wajen abinci ne fa?
To in zakka ce ta dabo ta kuɗi ta noma, ana hudda zakka ga abin da aka surfa, daga abin da aka sussuka.
Ko ta dabbobi. Na'am.
In an sussuka sai tiya ta kai 300, sai a ba da tiya 30 ita ce zakka, kowace tiya 10 a ba da ɗaya. In ko ba a sussuka ba, a sanho 10 sai a ba da guda. Haka yake.
Dabba ita na huda mata?
Dabbobi ana hudda musu zakka farko raƙumi.
Makiyaya.
Zakkar raƙumi daga biyar take wajibta, sai a ba da tunkiya ɗaya zakka ko akuya ɗaya. In raƙumi biyar sun zama sun shekara ta cika su ko sun zama biyar.
Na'am.
Awaki ko sai sun kai 40 a ba da ɗaya, haka nan tumaki. Shanu ko sai sun kai 30 a ba da guda.
Ala rama bisa kan da zancen zakka. Yanzu misali musamman da ake bin bashi na miliyan 1. Shi kwa hannun shi akwai miliyan 1 da yake juya na kasuwanci da su. Ban da wannan daga gefe ɗaya zai rasa mota ta hawa kamar ta misalin miliyan 1. Yana da kuma gida shi ma da misali kamar zai yi miliyan 1. Ya kamata ya hudda zakka shi nan?
To wannan mota da wannan gida ba zakka a kansu, amma kuɗin da suke hannun shi miliyan guda sai ya hudda musu zakka tun da iya da abin da an saida zai biya bashin. Amma da ya zamanto miliyan 1 ne a hannun shi, kuma ana bin shi miliyan, kuma ba shi da gida wanda zai saida ya biya, ba shi da wata kadara wadda ba a ba ta zakka, to a nan ba zakka a kan shi, tunda miliyan 1 ne a hannun shi kuma ana bin shi miliyan kuma bai da abin da zai biya bashi.
Na'am.
Amma duk wanda ake bi miliyan kuma yana da gidan da in an saida zai biya wannan bashin, to wannan miliyan din na hannunka sai ka hudda mishi zakka, tunda ya zama mulkinka dan kana da abin da zaka biya bashin. An gane ko?
Na'am.
Rishin hudda zakkan nan da ake shi yasa dukiya ba ta gaba. A riƙa ƙoƙari ana hudda zakka, bayan lalacewar dukiya kuma ta zama masiba in kiyama ta tashi.
Na'am.
Allah ya ce wa allazina yakanizuna zahaba wal firata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce wanda suke taskantar da zinare da azurfa ba su ba da zakkarsa saboda Allah. Allah ya ce annabi ka ba su albishir, shine ka musu gatsi da azaba wanda take mai raɗaɗi. An gane ko? In kiyama wanda duk yake da dukiya In ya ba da zakka ba saboda jahilci, jahilci ne, zakka ba ta kare dukiya, ba zakka ba sadaka ma ba ta kare dukiya, balle zakka wadda sai a shekara ka hudda sau ɗaya.
Wanda ke ganin dukiya ƙarewa za ta yi. Na'am.
Allah.
Ba abin da ba ku dama zakka ala.
Ƙwarai, gidaje ba su zakka ko sun kai 1000, dokuna ba su zakka ko sun kai 1000, jakkai ba su zakka ko sun kai 1000, alfadari ba shi zakka ko ya kai 1000, jauhari ba shi zakka ko ya kai 1000. An gane ko? Wanda ake bi bashi ba shi da komai sai kuɗin bashi da su yake kasuwa, wannan shi ma babu zakka a kan shi.
Na'am.
Bawa ba zakka a kan shi, amma zakka tana kan mutum komin kankanta shi in duke shi ta shekara.
Na'am.
Irin wannan da ake ajiyewa yaro kwant kan a aihe shi.
Eh, a riƙa zuba mai kuɗi a jefe cikin banki.
Kuma an aihe shi kuɗin sun shekara, lokacin zakka yayi sai a huddawa kuɗin zakka na yara su ma.
Na'am.
Ba a ce ai shi bai shekara ba, sai a hudda mishi zakka tun da kuɗin sun shekara, Kuma mulkin shi ne, shi kuɗin musulmi ne.
Kuɗin ajiye sun shekara. Na'am.
Dole sai an hudda musu zakka.
Gidaje ko 10 ne in haya kake kana amsa kuɗi kenan, kuɗin zakka hudda ba na gida.
Yawwa, gidanka ko da 10 ne ko sun kai 100, in ka amshi kuɗin su ka tara, in shekara ta cika sai ka hudda kuɗin zakka.
Na'am.
Haka yake insha Allah.
Kamar kabu kabu, kamar guda 10 ko 20 gaba da ake haya ko takasi haka. In kuɗin kana ajiye an
In suka taru, in dai kuɗin sun shekara, an gane?
Na'am.
Ba wai sai sun shekara ba na ƙarshen, in dai asalin su ya shekara, lokacin hudda zakka da lokacin da ka fara tara su lokacin ya kewayo kuma sun isa zakka, sun kai jikka 300 zuwa 400, kawai sai a hudda zakka. Kowace kadago $5, kowace jikka kadago, kowace jikka kadago $5 ake hudda a kowace jikka.
Shi kama a riba ne kake hudda zakka ko a jari ma yake?
A da uwar da ribar gaba ɗaya za a gama a hudda zakka. Misali kana da miliyan 1 kana kasuwa da shi, kan shekara ta kewayo sai zama miliyan 2.
Na'am.
To zakkar miliyan 2 gaba ɗaya zaka hudda, ba uwar ba kaɗai zaka hudda zakka da saban Allah da ita a bayan kasuwa, dan ita ce farkon abin da Iblis yawa annabi Adam aka sa lokacin da ya sauko daga aljanna. Saboda haka ku nisace ta. Allah iya lumbushi ga mai hasada, dan mai hasada iya nunawa aikin da Allah ya yi ba daidai ba ne. Allah ya bai mutum abu kuma kai ka riƙa bakin cikin wannan abu, to wannan kamar kana gardama ne tare da Allah. Mai jayayya da Allah kwa ka san ƙarshen shi halaka, Allah ya kare mu.